Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi. Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Masu kallon da saurare, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran namu na ranar yau. Dangance da sa hannu na convention collective da aka yi ranar 29 ga watan Nuwamba, a safiyar yau abokan aikinmu sun zanta da président na ANEPI, wato Zabairu Sule, inda yake ƙara ba mu haske dangance da wannan sa hannun kamar haka.
Shekaran jiya ranar Litinin 29 ga watan Nuwamba sun rattaka hannu bisa kan wannan doka wadda ake ce ma convention collective, ta wadda ke hidda 'yancin 'yan jarida, kuma wanda kafofin watsa labaru ya kamata su bi dokokin nan don su kawo gyara. Mu na farko muka ce ba mu yarda ba, muka ce mun yarda a je a rattaka hannu bisa kan wannan abu, amma akwai wasu 'yan matsaloli dole sai an tantamna bisa kansu. Ba mun ce ba dole sai an biya mu buƙata, cewa muka a tantamna bisa kansu a ga mafita, ya za a fita. To muka aikata wasiƙa, bayan sati 3 ba a ba mu amsa ba, muka ƙara aika wata, ba a ba mu amsa ba. Shi yasa kuma muka ce to ba za mu rattaka hannu bisa kan wannan convention ba. Abu na biyu, ƙungiyarmu ta ANEPI, tun da aka fara wanga zance har abin da ya zo shekaran jiya da suka yi sauna, ba a taɓa kiran mu ba ko wakilinmu ko so guda. To ya za a yi mu je mu rattaka hannu bisa kan abin da ba a sa mu ciki ba, ba a yi ci tare da mu ba, kuma ba mu san menene ya kumsa ba? Ba yiwuwa. Shi ya sa mu muka ce ba mu sa hannu a bisa kan wannan. Na uku, ƙungiya kawai RTN da ƙungiya ta wanda suka kafa radiyoyi da mu suka kire mu, suka ce mu zo mu tantamna mu gani ya ne ya kamata mu yi haƙuri mu je mu rattaka hannu, amma mu ga sharuɗan mu. Shine muka ce na farko, abin da ya tankanci tallace-tallace ya kamata a raba shi daidai yanda ake ba kafofin watsa labarai na gwamnati, ya kamata a ba kuma kafofin watsa labarai masu zaman kansu daidai yanda ake ba su publicité, su ma a ba su. Na farko kenan. Na biyu, muka ce bisa kan wannan haraji da ake hidda mutum duka bisa kan facture wannan ta wuta, kafofin watsa labaranmu duka ana hidda musu ita, ana ba ORTN. Mai mu yau mu ma aikin da suke yi, mu ma duka kafofin watsa labaran muna yin shi. To kenan bai kamata ba a ce, in dai akwai adalci, bai kamata ba a ce mun biya ta. Shine muka ce to wannan doka a diba ta, a gyara ta, ya kamata kafofin watsa labaru na zaman kansu su ma a ba su wani abu a bisa kan wannan abu. Na uku, muka ce doka wadda take ba da haraji, wadda take ba da fonds d'aide à la presse, ya kamata a diba wannan kuɗi a ɗan ƙara su, kuma a diba yadda ake ba da, saboda ba mu yarda a ce za a sai dai a sayo ma kayayyaki, saboda kayayyakin da ake sayo tsohin kayayyaki ne lalata, ko kakin ko su zo wajen ko in suka zo wajen ko wahala ne kawai za ka ƙara yi, maimakon su tada ka sai su dakwashe ka.
A safiyar yau ne abokan aikinmu suka zagaya a cikin kasuwar baje koli ta Safem wadda take ci gaba da gudana a nan Palais du 29 Juillet. Ga dai rahoton da abokan aikinmu suka kawo mana dangance da wannan kasuwar.
Wannan craie ana kera shi a nan Niger, a Zinder. Mun zo nan don mu gwada ma 'yan Niger gabaki ɗaya cewa yau akwai la craie wannan ɗan Niger wanda mu ma muke kera a Niger, ba sai an tahi nesa ba ana zuwa ana kawo shi daga wani guri. Kenan mu ma dai yau ga namu kuma na kirki na ƙwarai wanda ake yi amfani da shi ba tare da an shaƙi wata ƙura ba, ba tare da kuma yara sun ci ya musu illa ba. Ana yin shi da gypse ne. Kira da gare mu ga gwamnati, muna kira da ita ma ta zo mu tashi mu yi yaƙi tare, mu taimaki Niger gabaki ɗaya.
Saboda a yau mun nemi ilimi na yin wanga abu, saboda mu ma 'yan Nijar ya zamanto mun zama indépendant saman harkar craie scolaire, ba sai mun huta waje ba muna kawowa. Kuma wannan abu da muka yi shi, mun yi shi halau saboda tallafa ma jeunesse in Niger, matasan Niger su samu aikin yi. A yau su ma a ce chômage ɗin ga da ake yi an rage shi, kuma mu kawo gudunmuwarmu mu ma ga ci gaban karatu a nan ƙasar Niger. Kuma hallau muna so mu gwada masu wannan marque tamu, wannan kamfani namu, gashi yau akwai shi a Niger. Craie scolaire abu ne na zahiri, gashi akwai shi yau a nan Niger. Kamfaninmu yana nan Zinder, a Harobanda ta Zinder.
Lalle mun foire kin na Safem mun kawo kayayyaki da dama. A misali kamar akwai spaghetti ta wake, akwai couscous na wake, akwai couscous de céréales mil et sorgho, akwai couscous na sorgho shi kadai. Mun kawo biscuit na wake, mun kawo alkaki na waken suya, mun kawo kuɓewa, mun kawo wake hallau, mun kawo bissap, mun kawo kuma gingembre. Yawwa, mun kawo kayayyaki dai da dama. Duka wannan kayayyakin da muka kawo, mu muka sarrafa shi da hannunmu. Réseau mu Ba Damuwa shi yake sarrafa wannan kayan, matan groupement. Mu sunan réseau mu Ba Damuwa. Ya ƙunshi groupement guda shidda. Tunda a gaskiya wannan table kin da kuka gani, a yadda muka zo babu inda za ki ɗora wani abu ma daban wanda ba na kasuwa ba. Alhamdulillah, yau gashi kayayyaki da dama a samanta. Kuma duk wasu buhunna da muka kawo kayayyaki, alhamdulillah, mun saida su. Kenan sai mu ce kasuwa mu dai a gare mu alhamdulillah. Gaskiya kiran da muke ma mata na zamne gida, sai mu ce a gaskiya mata su kama jikinsu. Lokaci ne na yanzu, ba lokaci na zama ba. Ana so mata sana'a su ta bunƙasa, kuma ana so mata su nemi na kansu. Shi kuma neman na kanka sai ka tashi ka tsaya da gaske. A zamne a gida baka samun na kanka, kuma mace in ba sana'a duk yanda za a yi bata cikin mata masu neman na kansu. Wannan sana'ar da muke sarrafawa ta hannu shine gurin mu, saboda mu kiyaye kawowa abincin da ake kawowa daga wani wuri ba na ƙasar mu ba. Shi yasa muka tashi mata gadan-gadan muke sarrafa abubuwan da muke nomawa da kanmu don mu kare abubuwan da ake kawo mu daga nesa, ba mu san yaya ake yin shi ba, ba mu san daga ina ake kawo shi ba. Kenan wannan sana'ar mu ta hannu in muka bi ta bunƙasa, a ce duka an santa a ko ina cikin ƙasar mu. Kenan wannan shine gurin mu, a daina kawo mu abinci daga wani wuri, shine babban gurin mu.
A yammacin jiya ne misalin ƙarfe 8 na dare ƙaramar kasuwa ta Tawa ta haɗu da ibtila'i na wuta, inda abokan aikinmu da suke can suka zanta da 'yan kasuwa ko kuma ce muku 'yan unguwar kamar haka.
To ni dai wallahi wannan wuta ba ni da masaniya bisa kanta. Ina gyaran nama kawai wata baiwar Allah ta huce bisa moto, sai ta dawo da gudu da ita da wani, take cewa da Allah a taimaka, a taimaka wuta, a taimaka, a taimaka wuta. To lokacin da na tashi na ruga da gudu, na bar masana'anta ta na ruga da gudu, ko da na je wannan lokaci wuta ta ci ƙarfin wuri, ban san yadda ne za a yi a kashe ta ba. Wallahi bakin masaniyar da ke gare ni kenan. Ba ni da wata masaniya ta yadda. To ni jami'an kwana-kwana ban kira su ba, ko ba ni da tabbaci an kira su ko ba a kira. Eh, gaskiya an ɗauki lokaci kafin su zo.
1 ga watan Septamba rana ce da aka keɓe ta duniya baki ɗaya domin yaƙi da cutar sida. Kamar kowane sauran ƙasashe, a nan ma Nijar jiya an samu gudanar da wannan taron a nan Palais des Congrès, taron da ya samu halartar matar shugaban ƙasa da manya-manyan likitoci da kuma ma'ikwanta. Ga dai da taron na jiya ya kasance.
To yau farin cikin mu ba namu na mu kaɗai ba ne, na ma'aikatan likita ne wanda suke kama mana duka. Don aiki ne na mutane da yawa, daga directeur ɗin mu na régional na santé duka zuwa manœuvre gaba ɗaya, aikin mu ne gaba ɗaya aka ba mu yau lambar yabo a yau. To wanda ba su samu wannan takardar su ma su yi haƙuri, ko aiki dai haƙuri ne ake sawa. Haka a yi haƙuri ana dacewa wata ran, insha Allah. To a yau wannan cutar tana da magani. Ya kamata a ce duk wanda yake ji kamar yana da ita ya zo a auna shi. Magani ba saye ake ba, kuma ana ba da magani kyauta ne, ba kyauta ne ake ba da shi, ba saye ake ba. Kenan tunda aka fara ba da magani ana samun sauƙi. Wanda yake ji ya zo shi gaba ɗaya a ba shi magani ya samu sauƙi.
Kenan daga cikin likitocin da suka samu takardar lambar yabo fannin aikinsu. Kuma a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na ranar yau. A madadin abokan aikina da suka dafa min, ni Sa'adu Ibrahim da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lafiya.
Ya bismillah.